Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata kashi na 13. Kenan sharri ake maka baka san wata Saratu ba? Girgiza kai yayi tare da faɗin, na san ta Hajiya, amma ba ta yanda kike tsammani ba. Ita ce wacce nake faɗa miki na tsayar matsayin wacce za ta zama uwar ƴaƴana. Wani ajiyar zuciya Hajiya ta saki, sai kuma ta ce, to maganar ciki fa, an ce ka yi mata ciki in tsammaci zuwan jika nan da wata 8. Ya matsayin wannan maganar take? Shiru Khalil yayi yana kallon ƙasa, sai kuma ya ɗago tare da kama hannayen Hajiya duka biyun ya ce, Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki yanzu, amma ki saurare ni daga baya sai ki yanke hukuncin da kika ga ya dace. Da gaske Sara tana ɗauke da ciki kuma nawa ne. Tas Hajiya ta sauke masa mari tare da nuna masa ƙofa ta ce, fita, fita nace, ka bar min ɗaki yanzun nan. Ta kuma faɗi a tsawace. Da sauri ya miƙe tsaye tare da faɗin, Hajiya, fita Khalil, kar ka sa na yi abin da zan dawo ina da na sani. Fita nace, kar in faɗi mummunan kalma a gare ka. Faɗin Hajiya tana matsar hawaye. Da sauri Khalil ya fita tare da rufo mata ƙofar. Shi babban tashin hankalinsa kar jininta ya hau. Yana fitowa daga ɗakin ya nufi waje ya zauna tare da kama kansa har aka kiran sallar isha'i, sannan ya miƙe ya nufi masallaci. Hajiya ko kuka tayi sosai har da majina. Bayan ta idar da sallar isha'i wanda ta yi sa da ƙyar, sannan ta lalubi wayarta ta danna wa babban wansu soja mai maƙamin LTG da ke zaune a Abuja. A can yake da iyalansa gaba ɗaya kasancewar aikinsa a can yake. Bugu ɗaya yayi rejecting tare da karanta. Assalamu alaikum Hajiya. Amin wa alaikum salam. Tun daga yanayin yadda ta amsa sallamar ya tabbatar babu lafiya. Miƙewa yayi daga kwancen da yake ya zauna tare da faɗin, Hajiya lafiya? Me ke faruwa? Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da faɗin, marmari daga nesa. Bata kiran sunansa kasancewarsa ɗan fari. Duk abin da kake yi ka ɗauki excuse ka zo gida. Kuma ka kira wancan yaron na Kano, shima ina son ganin sa, har da ƙanwar ku Aisha. Duk ku zo, ina neman ku gobe. Gaba ɗaya tunanin LTG Abdallah akan maganar gadon su ne, don wani lokacin haka uncles ɗinsa suke sako mahaifiyar tasu a gaba akan dukiyar da mahaifinsu ya bari. Don Allah Hajiya ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gobe zan biyo jirgi ni da Aisha. Zan kira mijinta yanzu ina gama waya da ke. Faɗin Abdallah dan Aisha ɗin a nan Abuja ta yi aure. Kusan a hannunsa take dan shi ya aurar da ita. Ita ma soja take aure a nan Abuja. Katse wayar Hajiya ta yi tare da kifa kanta akan filo tana jin zuciyarta tamkar za ta fita. Gaba ɗaya 'ya'yanta daga maza har matan lafiya ƙalau ta aurar da su. Nafisa ta je gidan mijinta lafiya, haka Aisha. Mazan ma gaba ɗayansu babu wanda ya ɗauko mata abin kunya sai Khalilullah. Kuma duk cikin 'ya'yanta shi yana da wani special guri a zuciyarta, dan shi ɗin favorite ɗinta ne. Duk da kuwa ba shi ne auta ba, Nafisa ce autarta. Ɓangaren Khalil kuwa yanda ya ga rana haka ya dare. Abin duniya duk ya bi ya ishe sa. Sam ba haka ya so Hajiya ta ji wannan maganar ba. Ya so ya shaida mata da kansa ta hanyar da ko za ta jijjiga ba kamar haka ba. Tunani ya dinga yi, wane ne ya san abin da ke faruwa, har ya ɗaga waya ya kira Hajiya. Dr. Kamal, faɗin Khalil a bayyane. Da sauri ya miƙe zaune yana jin wani irin matsanancin ɓacin rai da tsanar doctor ɗin. Wallahi sai na baka mamaki Kamal, ni zaka haɗa da mahaifiyata? Zaka san ko ni wane ne. Daga kaina ba za ka ƙara irin wannan munafurcin ba. Saukowa ya nufi bayi yayi alwala tare da fitowa ya shimfiɗa darduma ya dinga yin sallah yana roƙon Allah sauƙi da sassauci akan lamarin. Bai tashi daga kan darduma ba sai da ya ji kiran sallar asubahi na shiga masallaci, sannan ya miƙe ya fito. Sai da ya fara bi ta ɗakin Hajiya da sanda ya murɗe ƙofar a hankali tare da buɗewa. Karaf suka haɗa idanu da Hajiyar da ke zaune a kan darduma, dan kamar yadda ya kwana sallah haka ita ma. Da sauri ya jawo ƙofar ya rufe tare da barin wajen ya nufi masallaci. Sai bayan da aka idar da sallah har fito zai koma gida, yayansa Abdulhakim ya tare sa. Bayan sun gaisa yake ce masa, Khalil, me ke faruwa? Hajiya ta yi kiran kowa na gidan nan cikin gaggawa. Yaya Abdullah ma yana hanya zuwa, anjima zai biyo jirgi shi da Aisha. Kuma ni ma Hajiya ta saka na kira mijin Nafisa akan ya kawo ta gobe. Wani irin meeting kuma za a yi yau a gidan nan? Allah ya sa ba dai akan rigimar gado ba ne. Ni fa wallahi abin da Fafa ya tafi ya bari bai taɓa ɗaɗa ni da ƙasa ba. Abin da na tara da gumina ma ya ishe ni zaman duniya. Tunda ya fara.
Magana Khalil jinsa kawai yake, amma ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa sun yi nisa tun lokacin da ya ce masa Yaya Abdullahi ma yana hanya. Wannan masifaffen mai baƙar zuciya kamar da taurin kai. Duk shine ya ɗauko Papa sak. Shi kaifi ɗaya ne, idan ya ce yes to ko duniya za ta tashi yes ɗin ne. Idan kuma ya ce no to fa ko ana ha maza ha mata babu mai canza shi. Kuma duk gidan tsoronsa ake ji, shine babba kuma zai iya kaiwa shekaru 55 a duniya. Daga shi sai yaya Barista Muhammad Kabir kenan. Shi yana da sanyin hali, ba ƙaramin abu ke ɓata masa rai ba. Idan kaga yana zafi da magana sosai to fa a kotu ne, musamman idan shari'a ake yi akan fyaɗe. Shi ya ci gajiyar Papa don tun yana ƙaramin yake faɗin, "Papa, idan na girma irin aikin ka zan riƙa yi, ina yanke wa mugaye hukunci." Daga Barista sai Abdulhakim, wanda shi kuma SS ne, ɗan sandan farin kaya kenan. Daga shi sai Dr. Khalil, sai Aisha, sai Auta Nafisa. Khalil, kana ji na kuwa? Faɗin ya Abdul yana taɓa hannunsa gani yayi zurfi a tunani. No, babu komai, ina zuwa. Faɗin Khalil tare da nufa part ɗin Hajiya. Kai tsaye ɗakinsa ya shige yana safa da Marwa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa aka yi, da sauri ya juya yana kallon ƙofar. Hannu ya kai ya danna wani switch, sai ga Laure ta bayyana akan screen ɗin da ke saman ƙofarsa. Ajiyar zuciya ya tare da nufa ƙofar ɗakin ya buɗe. Yaya Khalif, ina kwana? Saude ta faɗi a sanye don tun jiya take jin ta wani iri ganin uwar ɗakin ta babu lafiya. Lafiya ƙalau, ya aka yi? Ya amsa tare da jefa mata tambaya. Hajiya ce ta ce in faɗa maka yau kar ka bar gidan nan, akwai baƙin da za su zo anjima. Shiru yayi yana kallon Laure kamar ita ce Hajiya. Can kuma ya nisa tare da faɗin, "Ok, to je ki." Yana gama faɗin hakan ya rufe ƙofar tare da zama a bakin gado ya riƙe kai. Gaba ɗaya natsuwa ta bar jikinsa, gabansa sai dukan tara tara take yi. Bai iya sakawa cikinsa ko ruwan Lipton ba har ƙarfe 11 yana nan zaune a ɗaki yana saƙawa da warwara. Su Anty Maryam da Laure kuwa sai kaiwa da kawowa suke yi a kicin suna haɗawa baƙi abinci. Nafisa ta riga kowa zuwa kasancewar ita mazauniyar Kaduna ce. A nan ta yi aure. A hankalinta sosai ya tashi ganin halin da mahaifiyarsu take ciki, don har a wannan lokacin jiri Hajiya take gani kuma idanunta sun yi luhu-luhu kamar ta ji kuka. Hajiya, don girman Allah me ke faruwa? Idan dai akan su uncle ne, don Allah ki fitar da damuwarsu a zuciyarki. Har kuka gama zaman ku da Papa bai saka maki ciwo ba, sai ƴan uwansa ne za su buwaye ki? Don Allah Hajiya ki bari. Girgiza kai Hajiya ta yi tare da faɗin, ba za ki gane ba Nafisa. Bari dai sauran ƴan uwanki su iso, ni ba akan ƴan uwan mahaifinku ba ne. Da su ne abin da sauƙi. Shiru Nafisa tayi tana tunani a zuciyarta, to me ya faru idan har ba su uncle ba ne? Ƙarfe 11:40 Yaya a Barista ya iso gidan shi da matar shi Anty Khairat da yayyensu ƴaƴansu uku. Sam'an, Sahala da Nu'aima. Nan aka dinga oyoyo, ko mintuna 10 ba su yi ba soja marmari daga nesa Abdallah ya iso shi da Aisha da kuma tawagar sojojin da suka yi wa unguwar ƙawanya. Don gaba ɗaya unguwar sai da suka shaida General Abdullahi Nuruddin Muhammad ya shigo unguwar. Tunda Khalilullah ya leƙo ta windo ta can saman ɗakin sa ya ga uban sojojin sun kewaye gate ɗin gidan, wasu ma har ta cikin gidan, ya ji kamar an cire lakar da ke jikinsa. Laure gaba ɗaya ta ruɗe don har wani zawo take ji sabida ba ƙaramin tsoro da shakkar LTG Abdallah take yi ba, dan shi fuskarsa ma bata cika fara'a ba. Kai tsaye gaba ɗaya suka wuce ɗakin Hajiyar banda Khalil da ke leƙowa falo da ko leƙowa falo bai yi ba. Har ƙasa ƙasa ya LTG ya duƙa gaban gadon da take tare da faɗin, Hajiya, ina wuni, mun same ku lafiya? Ashe baki ji daɗi ba. To menene amfanin Ibrahim a cikin gidan nan da ba zai iya kai ki asibiti ya duba ki ba? Wallahi wani irin iskanci ne. Ina ya je? Hawaye Hajiya ta soma tare da faɗin, ni na hana a kai ni asibitin don ciwon da ke damuna Khalil ɗin ne sanadiyyarsa. Marmari, Khalil ya ɓata mana sunan family, ya rusa duk wani tarbiyyar da muka gina su a kai. So mu haɗu mu duka a falo bayan an ci abinci sai muyi magana. Kai a ƙasa zuciyarsa na tafasa ganin mahaifiyarsa na hawaye ya ce, Hajiya, abinci ba zai ciwu ba har sai na ji abin da yake damun ki na yi miki maganin sa tukun. Gaba ɗaya su Barista Aisha da Nafisa har da Yaya Abdul suka ce, Hajiya, abinci tabbas ba zai ciwu ba har sai mun ji matsalar ki. Ku aike Laure ta kira Mu'azzam a ɗakin sa ya fito. Mu tafi can falo ayi maganar a can. Miƙewa Nafisa ta yi tare da nufa corridor ɗin da zai sada ta da ɗakin yayan nata, tana mamakin wani irin laifi ya aikata da har Hajiya take cewa ya ɓata musu sunan family. To.
To ko zubar da ciki yake a asibitinsa. Faɗin Nafisa cikin zuciyarta daidai lokacin da take knocking ɗin ƙofar ɗakinsa. Buɗewa yayi, kallon fuskarsa kawai za ka yi ka tabbatar yana cikin tashin hankali, kuma ba komai ke ɗaga masa hankali ba irin fushin Hajiya. "Nafisa," ya faɗi a hankali yana kallon ta. "Na'am Yaya Khalil." "Tun ɗazu gaba ɗaya muka zo amma babu kai a wajen. Hajiya ta ce ka je falo, duk muna can." Fitowa yayi gaba ɗaya tare da kullo ƙofar ya ce, "Mu je Nafisa, hankalina ne gaba ɗaya a tashe. Har da ya Abdul ko?" Gyaɗa masa kai tayi suna tafiya a jere tare da faɗin, "Yaya Khalil, wai don Allah me ke faruwa ne? Hajiya ta kira mu gaba ɗaya. Wani abin kai ne?" Bai ce mata komai ba har suka ƙaraso falon. Bai iya ɗaga kai ya kalli kowa a cikinsu ba. Neman waje tayi daga gefe ya zauna kansa a ƙasa tare da faɗin, "Ina wuni Yaya Abdullah? Sannu da zuwa ya barista, kun zo lafiya?" Babu wanda ya amsa gaisuwarsa, bai damu ba don dama ya san dole hakan za ta kasance. Ya Abdullah kuwa duk da bai san ainihin abin da Khalil ɗin ya aikata ba, sai jifansa yake yi da wani irin mugun kallo. Su kaɗai ne a falo don ko barista da ya zo da matarsa tana can ita da 'ya'yanta a fat ɗin ya Abdulhakim. Su ne kawai yasu yasu a falon. Da maganar tasu tana buƙatar privacy. "Abdulhakim, buɗe mana taro da addu'a," faɗin Hajiya wacce ta hakimce akan kujera tana girgiza ƙafa. Sai bayan Yaya Abdulhakim ɗin ya gama addu'ar sannan Hajiya ta ce, "Na kira ku ne a nan wajen ba don komai ba sai dan saboda Ibrahim. Na san dukkan ku kun san baƙaƙen maganganu da kuma zagi da nake jurewa daga wajen dangin uban. Tun yana da rai suka kafa min ƙahon zuƙa har ila yau da ya kasance babu shi a raye. Kuma kun san cewa iyayenku suna son haɗa Khalil aure da Nina, wanda shi kuma ya ƙi bada haɗin kai. Kasancewarsa bata da kamun kai, ita mazinaciya ce a cewarsa. Da sauri Yaya Barista ya ce, "Hajiya, idan dai akan wannan magana ce ta Nina, to ba wai ba ne, dan ni da kaina na taɓa ganin ta a wani babban hotel a Kano, ita da wani sa'an mahaifinta." Da ƙarfi Hajiya ta ce, "Kai min shiru, ai ita da Khalil ɗin zani ce ta tadda miji." Da sauri ya LTG ya ce, "Hajiya, ban fahimta ba." Gyara zama ta yi tare da faɗin, "Yanzu kuwa za ka fahimta. Kai Khalil, yi musu bayanin abin da ka aikata." Kansa a ƙasa gabansa na faɗuwa ya ɗago ya kalli ya Abdallah, wata uwar harara ya watsa masa ya saka ya saurin sunkuyar da kai ƙasa. Wani mahaukacin tsawar da yayi ba Ibrahim kaɗai ba, hatta ita kanta Hajiyar sai da ta tsorata. "Za ka yi magana a nan ne ko sai na taso na taka cinyarka ta yi daga-daga a nan gurin?" A razane Khalil ya ce, "Hajiya, wallahi tallahi wa billahi azim ba halina ba ne. Tsautsayi ne ya saka na yi mata fyaɗe har ta samu ciki." A mugun mamakince da baƙin ciki ya barista da Abdallah suka ce, "Fyaɗe?" Wani miƙewa General ya yi tare da isa inda Khalilullah yake. "What?" Ya faɗi da tsananin mamaki. Ɓangaren Sara, wani irin mugunta ta saki bayan ta kalli gorar Fanta. Buɗewa ta tare da jefa duka ƙwayayen sannan ta rufe da ƙarfi ta girgiza tare da saka su cikin aljihun doguwar rigar da ke jikinta ta nufi hanyar gida cike da jin daɗi. Ko da ta shiga ɗakin bata samu Sara a ciki ba. Lokacin Baba ya yi kiranta tana ɗakinsa domin tattaunawa da ita game da batun aurenta da iyayen Khalil suka yi. Sai ta ajiye Fantar a daidai inda ta san Sara na shigowa za ta gani, sannan ta bar ɗakin ta koma ɗakin Lami inda ta same su duka a ɗakin suna tattauna zancen auren da iyayen Khalil suka yi. "Kuma ke Lami sai ki yarda? Taɓɗijan, bayan kin hana ɗaya daga cikin gidan nan yin soyayya mai zurfi, balle har hakan ya saka mu bijire maki wataran mu ce aure muke so. Ai kamar yadda muke zaune a gidan nan har wannan lokacin haka ita ma za ta zauna, babu wani zancen aure." Faɗin Aina'u wacce ta tsinci maganar daga sama kawai ta tsumbula baki. "Ku ji min shegiyar yarinya. Ke da Na'ima wane ne babba da har zaki buɗe baki ki yi wannan magana? Ke da ko ɓari baki taɓa yi ba a cikin gidan nan har kya yi wannan magana? Wai ma Lami tana da samari ne masu fita da ita?" Faɗin Nuratu. "Ina fa," Lami ta ba da amsa a gajarce. Har wani faɗi take kamar yanzu har yanzu ban yi aure ba. Dudu fa bata wuce 17, 18 ba, amma har take wannan magana.
Na'ima ta ce me ita da take da shekaru 31 a duniya? Dogon tsaki Na'ima ta ja tare da faɗin, bar 'yar iska. Lami, dube ni nan in baki shawara idan zaki amsa. Kin ga, kar ki sake ki ce zaki ja game da batun auren Sara da Khalil. Kin ga dai uban sojojin da suka zo gidan nan ɗazu, kuma da bakin ki kike ba mu labari ‘'ya'yanta gaba ɗaya hukumomi ne, daga soja sai ɗan sandan farin kaya da kuma lauya. Kuma kin san akwai dukiya, babu ƙarya a wajensu. Wallahi Lami, sai ma kin fi jin daɗi idan Sara ta shiga gidan matsayin mata ba dadiro ba. Kuma kin ce mana da gaske fyaɗe yayi wa Sara ba kanta ta kai ba. Yanzu idan kika ƙi amincewa, da zarar ta haihu ƙarfe ɗaya ko ɗayar za su yi. Shikenan, ku da ku ƙara ganin sa sai Allah. Amma idan auren ta yayi arziki har sai mun ture, don Sara ba marowaciya ba ce, kowa ya sani. Maganar gaskiya idan ta fito a faɗe ta ko yaya take. Shiru Lami tayi tana auna maganganun Na'ima. Aina'u ko wani dogon tsaki ta ja tare da faɗin, wallahi idan har tsautsayi ya sa aka yi wannan auren, sai na zame wa Sara bala'i daga ita har su dangin mijin nata. A zuciya ta yi magana, ke Na'ima, Saratu fa tana da mugun hali. Ina tsoron kar ta shiga gidan arziki ta manta cewar ni ce wacce ta yi sanadiyyar zuwanta duniya. Da a ce za ta iya shawo kanta kawai ta ɗura mata ciki a waje yana kashe mata kuɗi, ni da ta ɗura mata ciki a waje yana kashe mata kuɗi, ni kuma ina kula da yaran, ina kame ƴan currency nan, ai sai kima. Amma zuwanta gidan a matsayin matarsa sai in ga kamar akwai matsala. Don a irin wannan kallon rainin da yake min, sai in ga kamar zai iya hana ni zuwa gidan ko kuma ita ya hana ta zuwa nan ɗin. Kuma tsaf ubansa zai goya masa baya. Mar'u ko a tekar ta ce, kuma wallahi Lami zai iya haka. Don ko mu baki ga irin kallon da yake mana ba a matsayin mu na yayyin budurwarsa. Gyara zama Lami ta tare faɗin, to ya kuke gani, ya za a yi kenan? Karaf Aina'u ta ce, Lami, zubar da cikin nan kawai za a yi. Da sauri gaba ɗaya suka kalle ta tare da faɗin, baki da hankali ne Aina'u? Ai idan aka zubar da cikin nan kamar raba su aka yi. Halan baki san abin da babban wansu ya ce ba ko? Faɗin Hassana. Ya mutsa fuska Aina'u ta yi irin ban san komai ɗin nan ba tare da faɗin, me ya ce shi babban wan nasu? To cewa idan har aka zubar da cikin nan to babu aure tsakaninsu. Faɗin Lami. Baki Aina'u ta yi tare da faɗin, to dama ba auren ake so a yi ba ai. Ba sai a fasa ba? Ke daƙiƙiya ce wai? Idan har haka ta faru ai fita za su yi daga harkar mu gaba ɗaya kuma su hana shi Khalil ɗin zuwa gidan nan. Kin ga kenan an yi 2-0, babu ciki babu aure. Murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, to ku saurare ni da kyau. Shin ke Lami baki lura da irin son da Khalil ɗin yake yi wa Sara ba? Idan da a ce wasan ta yake, babu abin da zai saka ya nemi gidanku har ya zo ya samu mahaifinta su magana. Kuma sannan ba zai taɓa ɗauko iyayensa ya kawo su gidan nan ba. Sannan da baya son ta da ba zai taɓa yarda shi ne uban cikin jikinta ba. Kar ki manta ke likita ne. Da zai iya duk dabaru ya cire cikin ya kuma kore ta. Idan ta nemi tona mata asiri ya yi amfani da dukiyarsa ya kulle ba ita kaɗai ba har da mu ƴan uwanta, ko kuma ya kai mu kotu ya ce za mu ɓata masa suna da sharri. Duk ƙauna ce mai zafi ya kawo haka. Kuma wallahi kin ji na rantse miki Lami, da ace Khalil bai son Sara, babu abin da zai kawo shi da iyayensa gidan nan a yau. Kuma a gaban idanunki ya dinga kwarara godiya bayan baba da ƴan uwansa sun amince ya auri Saratu. Hannu Marfu'a ta bata suka tafa tare da faɗin, shegiya ƙanwata. Ina mamakin kallon ƙaramar yarinya, ashe ƙwaƙwalwa gare ki, ƙwaƙwalwarki na ja. Na yarda da maganar Aina'u jakin Lami. Ko ya kuka gani ƴan uwana? Ta ƙarasa maganar tana kallon Nuratu. Mai sauraro, zan dakata.